Wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanku da shigowa shafina na YouTube. Sunana Aminu Sirajo kamar yadda kuka sani. Wannan bidiyo zai nuna muku yanda za ku yi Meta verify, ko in ce yanda za ku saita badge na Meta a cikin Facebook account ɗinka. Idan yau ne farin shigowarka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. To shi dai wannan Meta verify ɗin yana da amfani sosai, domin idan har ka yi shi a account ɗinka, to ba wani wanda zai sake amfani da ainihin wannan sunan domin ya buɗe account da shi. In dai ka riga ka yi verify ka biya kuɗi, to ka riga ka siya, kamar ka sayi domain ne na wannan sunan, ba wanda zai ƙara yin verify da wannan sunan sai dai in ya ainihin canza shi. Wannan kenan. Bari mu maku ma misali ku ga. Yanzu wannan sunan Aminu Sirajo ina buƙatar in yi verify ɗin shi, sai in je akan Meta misali. Zan nuna muku cewa ba zai ba. Kun gani? Bara ya ainihin gama saboda already akwai wanda ya yi amfani da shi wannan sunan. Ma'ana na taɓa yin verify da wani account ɗin da kun gani suka ce "Your verify badge can help build", ga nan, "credibility with customer because it is giving the more confidence to engage with you." Ka gane? To abin da za ka yi, dole sai ka yi edit na wannan hoto ko kuma na suna. Dole ba za ka yi amfani da shi wannan hoton ba saboda na riga na yi amfani da shi a wani account ɗin. To sai ka je ka canza hoto in kana buƙatar shi wannan sunan. Ba zai yiwu a ce wannan profile ɗin da wancan ba ya zama na kala ɗaya. Tunda mun sa suna ɗaya, to hoto dole sai an bambanta shi saboda ya kasance dai account ɗinka shine na ainihi. Shi yasa amfanin wannan Meta ɗin. Sannan duk wanda zai shiga account ɗinka, to zai tabbatar da cewa ba ƙaramin account ba ne ba, ka yi shi kuma kana ji da wannan account ɗin. Sai tsaro, yana ba Facebook tsaro sosai da sosai. Wannan kenan. Duk wanda ya ga wannan badge ya san cewa ba account ba ne na wasa. Wannan kenan. Yanzu zan shiga maku ainihin shi yanda za a yi shi wannan abun. Yauwa, kamar yadda kuke gani na ɗora wani account ɗin. To yanzu za mu shiga Meta kai tsaye wajen yin verify na shi wannan Meta ɗin. To ga nan zai kawo mu direct. To za mu shiga akan shi wannan verified ɗin kai tsaye. Kun gani ya ƙara nuna mana wannan. To bara in sauke account ɗin gaba ɗaya sai mu gwada kai tsaye. Yauwa, na ɗora account ɗin da za mu maku bayani a kai shine. To kafin mu yi nisa a bidiyon, ina son in sanar da ku cewa dole ya kasance Facebook ɗin da za ka yi amfani da shi normal Facebook ne, ba wai lite ba. Wannan shi ne ainihin Facebook ɗin da za ka yi amfani da shi, ba lite ba. Sannan ya kasance ainihin Facebook ɗin yana a sama, ba wai sai ka je ka yi wani login ko ka yi wani abu ba, ya kasance dai yana a sama. Wannan kenan. Yauwa, sannan za mu taɓa ga nan kan Meta verify, sannan Facebook ɗin ya kasance professional ne shi ne zai. To kamar yadda kuke gani, wannan sunan shi ne za mu ba verify. To zan gaya muku dokokin yanda abun zai kasance. Idan kuka kula, nan za su caje ni 300 a first month na wannan watan, za su caje ni ₦300 ne, ba wai da yawa ba tunda account ɗina tsohon account ne. Sai wata na gaba za su gaya mun abin da za su caje ni gaba ɗaya. Yanzu ina buƙata zan yi mai verify. Abubuwan da suke buƙata, dokokin ko in ce ƙa'idojinsu kafin ya kasance sun baka wannan blue tick ɗin, shine ya kasance sunan da yake a saman Facebook ɗinka shine a jikin ID card naka. Wannan kenan, ya kasance shi ke a jikin ID card naka, kada ya bambanta saboda za mu yi amfani da ID card. Wannan kenan. Sannan ya kasance account ɗin yana da two step verification, ko in ce two factor authenticator, ma'ana na yi bidiyo akan yanda ake saita wannan two factor authenticator ɗin. Amma wannan ƙarin tsaro ne, bai zama dole sai ka yi amfani da shi ba. Wannan kenan. Sai account ɗin ya kasance tsohon account ne, ma'ana account ɗin ya ɗan kwana biyu. To.
To shi ne za su yadda da eh, naka ne wannan kenan. Sannan ya kasance kana da government ID card kamar irin su national ID card, driver license, irin su international passport da kamar voters card haka za ka iya amfani da shi, amma shi dai ka sa shi a matsayin ainifin national ID card za ka zaɓa a gurin. Sannan sai biyan kuɗi. Kuɗi za ka biya da naira ko da wannan, da naira ne za ka biya idan Najeriya kake, za ka biya da naira kenan. Sai kuma idan za ka cike, kada ka yi amfani da VPN saboda akwai ƙasashen da kuɗinsu bai kai farashin na Najeriya ba. Akwai masu amfani da VPN, saboda hakan zai iya baka matsala. Kamar za ka yi amfani da network ɗin wata ƙasa ne domin ka samu gajiyar abin da aka yi musu, wannan kenan. To sai mu je kai tsaye. Sannan ID card, sorry, katin da za ka yi amfani da shi da Verve ne da Master, kowanne dai yana in dai naira, kati ne na naira, za ka ce unlock. Bidiyon nan ba zan kai muku shi har ƙarshe ba saboda yanayin dokoki na ainifin YouTube, wannan kenan. Kun gani, za ka ce continue again, za ka jira. Yawwa, a nan gurin wajen sa ID card ne. Na yi bidiyo akan yadda ake cike wannan abun, sai ka je ka duba ka gani. To a nan gurin za ka sa ID card, za ka sa duk wani detail naka na ATM ɗinka sai ka sa. Bayan ka sa wannan detail na ATM naka, me za ka yi gaba? Abin da za ka yi gaba shine za su tambaye ka profile hoto shi kake buƙata, sai ka zaɓa, sai ka sa hoton da kake buƙata. Idan kuma shi za ka bari, to sai ka yi amfani da shi. Sai real name, idan sunanka ba irin na ID card ba ne ba, za ka iya canzawa a daidai wannan lokacin. Za ka iya zuwa ka yi editing na ainifin shi wannan sunan ya koma sunan da ke a jikin ID card, sai ka yi verify. Za su yi cajin 300 da naira 50 50 ɗin caji ne na kamar haraji, wannan kenan. Idan kuka lura, ga nan first, ga nan your first month za su caji 300, wata kuma na gaba za su caji 4,500, wannan kenan. Haka haka, ya danganta da yanayin jama'arka da kuma yanayin abin da dai suka baka. Sannan sai abu na gaba shine ba wai lokacin da kai za su yi ma ba, yana ɗaukar kamar 'yan mintunoni ko kwana ɗaya ko kuma 'yan kwanaki kafin su gama verify naka kenan. Haka za ka yi. Wannan su ne ƙa'idojin da suke buƙata da kuma hanyar da za ka bi ka sa wannan blue tick ɗin. Yawwa, nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne farin haɗuwarka da bidiyo na, to ga alamar following, ga liking idan a TikTok ne, idan kuma a Facebook ne to akwai following sannan da liking, a YouTube kuma akwai subscribe. Wanda ke da buƙatar tambaya akan shi wannan blue tick ɗin da sauran bidiyon da nake ɗorawa zai iya mun magana a Facebook, sunana Aminu Surajo a Facebook da kuma sauran platform. A YouTube kuma sunana Aminu Tech. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.